Ba'd. Na biyu ko? Wa fil Muharram aidan min hadhihi sana, a watan al-Muharram na wannan shekara ta biyu, ta huɗu, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Unais. Manzo alaihi salatu wasallam ya tura Abdullahi dan Unais ila Khalid ibn Sufyan az-Zuhali, zuwa Khalid az-Zuhali. Fa qatala Khalidan wa 'ada saliman. Ya je kuma ya kashe Khalid, ya dawo lafiya. Shi ma Khalid yana cikin wanda suke tattara kan mutane domin yaƙin manzo alaihi salatu wassalam. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullahi bin Unais. Da ya tafi ya ce, ya manzo Allah, ya zan in'athu li, sifanta min shi na je ya zan gane shi. Manzo Allah ce, kana ganin saka ji tsiga jikinka ta tashi. A wata riwaya ka gani shi zaka ji gaban ka ya faɗi, saboda irin mutanen ne kana ganin su irin dimfama ɗin nan, mazan fama ga su. To kuma da ya je duk da haka amma ya tafi. Wani in shi ne ce, to kuma an ka ganka gaban ka ya faɗi kuma a ce amma ka ya tafi. Da ya je ya gan shi kuma kaga hikima ta manzon Allah alaihi salatu wasallam, kawai sai aka sare kan macijin. Duk sauran mutanen aje ba sai an ɗauki runduna ba an je an kakkashe mutane, a aje a kashe Khalid. Da ya je ya gan shi ko ya ce, da na hango shi na je na ce masa, ai na ji me kake shiryawa, kana haɗa mutane. Ya ce, ai so muke mu je mu yaƙi mutum. Ya ce, to ni ma na zo ne don wannan. Da ya samu dama a kansa, ya san in ya fuskance shi za a iya gwabzawa, kuma abin zai iya ɗaukar lokaci, kuma gashi bai yi sallah ba. Ya ce to yana tafe kafin ya ƙarasa kansa lokacin da yake so ya cin masa, sai ya fara sallarsa, yana sallah yana tafiya, kuma Allah ya ba shi dama ya kashe shi ya dawo lafiya lau. To abin ƙarfin imani ne, ba wai iya ƙarfin jiki ba kawai. To da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi sanda, har ya mutu sabai suka ce, wannan sandan bai ce wala manzo Allah ne bai aka ce ta me ce? Shi ni ma ban sani ba. Ka koma ka tambaye kuma ya ce manzo Allah wannan sandan fa? Aka ce ai manzo Allah ce shaida ce tsakanin ni da kai. Haka ya ajiye ta, ta adana ta, da zai mutu ya ce to in ya mutu a sa ta alkabari. Haka aka haɗa ta da shi aka binne shi Abdullahi bin Unais kenan. To a safar na wannan shekara kanat sariyatu Raji', wato yaƙin da manzo Allah ya tura na Raji' ya kasance shi ma mutum 10 ne manzo Allah ya tura. Kabila Hudhayl suka musu ta'addanci, suka fake da dutse, suka ki sakowa, suka ce su sako, sun ba su amana su sako. Suka ce jagoransu da yake Asim ibn Thabit, ita shi kan bai yadda da aminci da lamuni na kafiri ba, gaskiya ba zai sako ba. Suka yi musu ruwan kiwo, suka kashe mutum bakwai, saura mutum uku, da Khubayb da Zaid bin Dathina da kuma Abdullah bin Tariq, su ne suka yi raguwa suka sako. Da suka sako, suna sakowa sai suka daure su. Abdullah bin Tariq ya ga cewa daga sakkowa kun ba mu amana, muna sakkowa ku fara, ya ce kai, tun daga nan ma an fara, shi ba zai bi su ba. Suka ja shi ki ya ki jawuwa, suka kashe shi ma. Suka tafi da Khubayb suka siyarwa da Abna'ul Harith. Mun karanta bayanin Safwan ko bin Umayya a baya. Safwan bin Umayya da ya tura Uwaymir ya je ya kashe manzo Allah. Ai mun karanta ko? To shi kuma suka siyar da Khubayb a gurin Abna'ul Harith, shi kuma Tariq Zaid bin Dathina suka siyar da shi ga Safwan bin Umayya, dan shi kashe Umayya. To shine shi Khubayb ya zauna an daure shi kafin lokacin da za a fitar da shi, don ba za a kashe shi a Maka ba sai an fitar da shi, tunda su mutanen Makka suna farautar duk wanda suka yaƙin Badar nan suka kashe musu mutane, da kuɗi ma suke siyan su don su kashe, zai su ɗauki fansa. Shi kuma Asim ya roƙi Allah cewa kada Allah ya bawa arnan nan dama akan jikinsa. Ya ce, Allah, na kare addinin ka, kare nama na. Haka aka kuwa, dan akwai wacce ta sha alwashin cewa an ta samu kan Hashim Asim sai ta sha giya a ciki. To Allah da ya kare su gaba da shi kuma aka fito da shi, ɗaya daga cikin abna'ul Harith take cewa, banatul Harith ta ce, sai ga yana cin inibi a lokacin a Maka ko babu ma 'yan itatuwa gaba ɗaya, amma yana ɗaurin zaga yana cin inibi. Da za ka shi ya ce abu ara masa aska zai aske aske, da aka ara masa yaro ya rarrafo ya zo kan cinyarsa. Hankalin uwar da ta hango ya tashi, ya ce kike damu, ai mu ba mu haka. Da kai ne suka ce tunda tafiya za a tafi gaba ɗaya ko ce ba ma haka. Aka je aka kashe shi. Ya ce a bashi ya raka biyu, raka biyu. Ya ce ba da ban kasu ji tsoron ina ji kasu ji cewa ina tsoron mutuwa ba ne da na tsawaita sallar. Ka san sallar da za a ce ta ƙarshe daga ita kuma shi kenan ai mutum zai kyautata ta. Ya ce to kar arna su ɗauka raki nake saboda mutuwa. Eh, walastu ubali hina uqtalu Musliman ala ayi janbin ko ala ayi shanqin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsal shirin mumazza'i. Aka kashe shine farkon wanda ya sunnata yin raka'a biyu kafin a kashe mutum. To shi ma kuma haka aka tafi da Zaid bin Dathina za a kashe, ake ce masa yanzu za ka so a ce kai ne kake cikin iyalinka, mutumin naka Muhammad shine anan? Yace ai ba zan so a ce yana daga can inda yake kaya ta soke shi ba ma, balantana ce shine yake nan inda za a kashe. To aka Allah ya ba manzo alaihi salatu wasallam labarin sa. Kuma shi ma magana sariyatu bi'ir ma'una irin wannan ce, yaƙin bi'ir ma'una. Su kuma wasu mutane ne suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce masa ya tura musu wasu mazaje da za su koya musu alqur'ani da sunna, su koya musu alqur'ani da sunna. Sai manzon Allah ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanen Madina ya tura su. Duk ana ce musu alqurra. Alqurra wancan lokacin shine ana nufin manyan malamai, ba qurra wani wannan zamanin ba. Shi kari na wannan zamanin ya san qira'a da hukunce hukuncin da ko ya san an fiko ana nufin a ciyar, shi kuma ya ce maka an fiko ikhfa'i, ya samu abubuwa na duniya duka ba ɗaya ikhfa'in su. Amma kuma a wancan ƙari'i sosai ne, in sun karanta ayoyi 10 ba sa wucewa sai sun san abin da yake ciki na ilimi da aiki. Da aka saka san ilimin da aikin da alƙur'anin gaba ɗaya. To ire-iren su Anas bin Malik yana ba da labarin sifar su kamar da Imam Muslim ya rawaito. Yace a cikin wayannan mutum 70 akwai Khali, yace akwai kawunsa Haram, dan uwan mahaifiyarsa. Yace su wayannan mutane sun kasance da rana suna karanta alqur'ani, da daddare suna karanta alqur'ani, suna darasin sa kuma suna koyan sa da daddare, aikin su kenan. Da rana kuma suna fita su je su ringa kai ruwa masallaci, su ringa kai ruwa ina? Masallaci, aikin su kenan. Sannan kuma suna zuwa siyo itace, in suka yi itacen su je su siyar. Dan me? Ba dan su ci kuɗin ba, domin su je su siyar da talakawa bakin musulunci da suke sauka a sofa, wanda suka zo sun musulunta ba su da kuɗi, sun yi hijira, sai a ba su masauki a masallacin manzala daga can baya inda ake kira da asufa. To su wayannan suna zuwa su yi itace su je su siyar domin su zo su ciyar da irin wayannan da kuma sauran talakawa na gari. Kaji fa, talaka ne zai nemi kuɗi don ya sadaka. Mu ko muna nan muna zagin masu kuɗi ba sa sadaka. Dukkaninmu na mafi yawanci, ko ba zan ce dukkaninmu ba, mafi yawancin mu anan abin da muke ba waya ya fi abin da muke ba wa sadaka, musamman kuma matasa. Wani matashin ma abin da ya kuke ya sai wayarsa yake ci da ita, bai taɓa uwarsa ko ubansa irin wannan ba wallahi. Ka gani? To amma su wayannan ƙurra'un na gaske zuwa suke siyo itace dan su siyar dan su yi sadaka. To mu talaka muna zagin masu kuɗin, muna ba sa yin muwa ko ba ma yin namu haƙƙin. Ka gani? In ko masu kuɗin ka ɗauka koma ɓangaren su, su wayannan kam da ana sadaka yadda ya dace a Kano, da da wuya a samu talaka a Kano ko? Dan zaka lissafa masu kuɗin Afirka ma sai ka sa 'yan Kano wajen guda 5 zuwa 10 masu kuɗin Afirka ma. Kuma kamar yadda na faɗa na ce da kaga zakka ana ba da kaso 1 ne cikin 40. To masu biliyan 40 a Kano birjik ne, birjik biliyan 40 ba. To mutum ya fitar da biliyan 1 a ce a Hotoro ba za a rasa masu biliyan 40 ba da yawa. To a ce mutum ɗaya ko biyu su fitar da biliyan 1 ɗaya su bayar, miliyan 2,000 kenan ko? A ce a raba talakawan Hotoro, kana gana akwai wanda ba zai samu ba? Kowa zai samu daidai gwargwadon abin da zai samu. Kuma a ce duk shekara za a yi haka, da wani talaucin ai an rage shi. To yana fa su ne ƙurra'un da wayannan mayaudaran suka tafi da su, da suka tafi da su suka kashe su gaba ɗaya, gaba ɗaya suka kashe in banda Amru bin Umayyah ad-Damri, shi kadai ne ba su kashe bai dawo. Shi kuma ya taho kan hanya ya tarar da mutum biyu kawai ya kashe su ma. Dama shi Amru bin Umayya shi ma a zamanin jahiliya makashi ne sosai. Da ya taho kan hanya ya ga mutum biyu, bai san suna da yarjejeniyar zaman lafiya da manzon Allah ba, ya kashe su. Da ya zo ya faɗa manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na biya diyyar su. Manzon Allah ya jira su wa'annan bayan Allah mutum 70 ɗin nan, sai da ya ci alƙunutu wata guda a kansu. To wannan shine bi'ir ma'una a takaicen takaicewa a gurguje. Wa fi rabi'in al-awwal aw rabi'ul awwal fi hadhihi sana, na wannan shekara, ghadarat yahudu bani nadir, yahudawan bani nadir suka yi karya alkawari kuma suka yaudara.
Fa hasarahum annabi sallallahu alaihi wasallam thumma ajlahum. Sai manzo Allah ya sa musu takunkumi kuma ya fitar da su daga Madina. Me ya faru? Yanzu nan nake faɗa cewa Amr bin Umayyah ad-Damri, oh, mun yi tsallake ko? Wa fi hadhihi sana, a wannan shekara ne ko? Kana sariyatu Amr bin Umayyah ad-Damri li qatl Abi Sufyan, lakinnahu lam yatamakkan minhu. Tawagar da wato yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Amr bin Umayya domin ya je kashe Abu Sufyan, amma bai samu dama a kansa ba ya kasance. Shi me ya faru? Abu Sufyan abin ya ishe shi, yake tara mutane cewa bayan da za a kashe Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, lokacin yana arni, saboda ya ga da yaƙin an gasa, an yi kaza an gasa, ya ce bayan da za a kashe ba wai ba za a samu wani mutum a cikin ku ba wanda zai je ya masa gilla, kisan gilla, ya faki idan sai ya kashe shi kawai. Sai wani balaraban kawai ya ce ai shi zai iya. Ya ce yana da taurin zuciya, ba shi da tausayi, yana da gudu, yana da ƙarfi, yana da doki, yana da wuka, yana da kaza. Ya ce kawai za a karfafe shi zai ji an ce an karfafe ka, dai abin da yake buƙata aka bashi. Da ya zo shi ma abin da ya faru ga Uwaymir, an tuno? Ya faru da shi. Eh, shi ma da ƙarshe sai musulunta.
Masha Allah.
To shi maza ya ce to shi Abu Sufyan din haka delegate din su Amr bin Umayya su je su ma su kashe shi. To na ga muku Amr shi da mutum a jahiliya ma makashi ne. Da ya je ya fara dawafi domin ya san ta inda zai bullo ya samu dama akan Abu Sufyan. Sai Muawiya ya gan shi. To tunda an san shi daman kuma an san ya musulunta, ce kai Amru a Makka lalle yanda aka akwai wani sharri da ya gashi. Tunda an san shi ya kaurin suna. Sai aka fara zuwa ana faffada ana faffada. Ya ga an yi masa gangan ko da ya ankara sai ya fare. Da ya fito suka gudu, suna kan hanya ya ga wani ya kashe. Ya kuma ganin wani yana waƙe-waƙe, walasu bi muslimin ma dumtu hayyan walasu adinu dinal muslimina. Wai shi in dai yana duniya, in yana da rai ba zai musulunci ba, zai taɓa yin addinin musulmi bai ce to bari ka taɓa inda ba ka kona addini ba shi ya haɗa da shi. To dai har ya dawo, ya samu ya dawo gida. Wa fi rabi'in al-awwal, aw rabi'ul awwal min hadhihi sana, shekara, ghadarat bani nadir, yahudawan bani nadir suka karya alƙawari, fa hasarahum nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya musu kawanya, sun ma ajlam ya kore su daga Madina. Na faɗa muku cewa Amru a da wasu daga Bi'ir Ma'una ya kashe mutum biyu ko? Kuma suna da alƙawari tsakaninsu da manzon Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya karya alƙawari, ta ɓangaren sa ba a karyawa. Yace to sai ya biya diyar su. To shine aka tafi duk wanda ake da yarjejeniya alƙawarin zaman lafiya da su, ana neman taimakon su gurin biyan diya. Raƙumi guda 200 kenan ko? To shine ya je gurin Banin Nadir neman su ma su bara shi ya su na a biya diya. Sai suka ce masa zauna muna zuwa. Ya zauna a kusa da wani dogon gini. A sai suka fara kuskus cewa kawai ta faɗi ga sassa. Tun daga mutumin ya zo hannun kawai ta saman ginin nan a samu katon dutse a murgino masa. Shikenan kawai ya mutu a mota. To sai ko wahayi ya faɗa masa abin da ake ciki. Sai manzo Allah ya tashi maza maza sai ya fita ya nufi Madina. To shikenan sai abokan suka shiru su suka bi shi. Sai ke faɗa masu abin da ya faru, sai ba su kwana 10 cewa su fita su bar Madina tunda sun zama barazana kuma sun kai alƙawari. Kaga su jiran ko ta kwana suke jira suke samu dama su me su kashe shi. Sun ma samu dama suna shirin aiwatar da kashewa, Allah ya tsirtar da shi. Aka ce to tunda haka ne su bar Madina. To da aka ba su kwana 10 ta cika za su fita, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce ka kuje ko ina. Eh, ka kuje ko ina, muna tare da ku. In kuma za a kore ku, za a kore mu tare, kafan mu kafa ku ko? Eh, in kuma za a yaƙe ku, za mu tare muku, da mu za a yi yaƙin. Shine Allah ya saka da alam tara illal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli kitabi. Yanzu baka ga munafikai ba suke cewa ƴan uwansu kafirai na Yahudawa, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, cewa in dai za a kore ku za mu fita tare da ku, wala nuti'u fikum ahadan. Suka ce wai ba wanda za mu yi da'a kowa ya shiga ga wannan kowa ya zagi a kasuwa, wai ba wanda za mu yi da'a akan ku, wa in qutiltum, in kuma za a yaƙe ku, lanansurannakum, sai mun taimake ku. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah ya ce, Allah ya shaida tabbas ƙarya suke yi. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, inda za a kore su ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu la yansurunahum, da za a yaƙi sun ba za su yaƙin tare da su ba. Wala in nasaruhum, kuma kaddara ma za su je su taimake su gaba ɗaya da Yahudawan da munafikan, la yuwallunna al-adbara, sai sun zura da gudu, thumma la yunsarun. To haka dai ta tabbata Banu Nadir, Yahudawa guda biyu. Mun gama da Banu Qainuqa, Mun gama da Banu Nadir. A wannan shekara ne Allah ya karɓi ran Abu Salama Abdullahi bin Asad al-Makhzumi, wa kana radi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance an shayar da shi tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma dan yar dan gwaggon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa fi Jumada lula, watan Jumada lula min hadhihi sana, wannan shekara, mata Abdullahi bin Uthman bin Affan, Abdullahi dan Uthman dan Affan ya rasu, yani min Ruqayya bint Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin dan Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jika manzon Allah kin, wa huwa ibn 6 sinin, yana da shekara 6. Mun yi dogon bayani a wasu ajujuwan, amma ba da lokacin ya samu. A fi Sha'ban min hadhihi sana, a watan Sha'ban na wannan shekara, waqa'at ghazwatu Badr al-akhirah, ghazwatu Badr ta ƙarshe ta kasance. Ghazwatu Badr guda uku ce, mun yi al'ula, mun yi al-kubra, ga kuma al-akhirah. An gane? Muhimmi ne wannan. Ana kiranta ghazwatu Badr al-thaniya ko ghazwatu Badr al-maw'id. An gane? Ita kuma me ya faru? Bayan an gama Uhud, ba mu samu mun karanta Uhud dalla dalla ba, amma mun bi ta kansa ko? Bayan an gama, Abu Sufyan yake cewa maw'iduna al-Badr fil 'am al-qabil, mu haɗu a Badr shekara mai zuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je Badar din, su kuma suka fito, har sun taho kan hanya, Abu Sufyan ce kai, bana an yi fari, an yi kaza, an yi kaza, mu koma. Suka koma. Manzo Allah ya cika alƙawari, su ba su cika ba. Eh, shi yasa kiranta Badrun al-Maw'id, Badrul Maw'id, wato wacce aka yi alƙawarin za a haɗu, amma manzon Allah ya je, su ba su je ba, suka koma. وفي شعبان من هذه السنة، وتن شعبان من شكرا، ولد الحسين بن علي من فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haka ya Hussein dan Ali dan Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na faɗa muku da Hussein da Hassan ba tagwaye ba ne kamar yadda malam Bahaushe ya ɗauka. An haifi tagwaye ma kawai ko suna so ko ba sa so suna su Hassan da Hussein. To wannan abu ne mai kyau. Kuma me yasa ba a samu Hussein oho, sai a sa Gambo? Ba wasan shi ba ne. Ƴaƴan na Fatima guda nawa? Guda shida ko? Su ne?
Hassan, Hussein, Muhsin, Zainab, Ruqayya.
Da kyau, ahsantum, barka. Kaga ta sa sunayen ƴan uwanta ko? Wa fi Shawwal min hadhihi sana, a watan Shawwal na wannan shekara, tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umma Salama bint Abi Umayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Ummu Salama yar Abu Umayya a wannan shekara. Shi ma a wasu ajujuwan duk mun yi bayani. Ta ce tana da kishi, manzo Allah ce za mu roƙi Allah ya magance kishin ki. Ta ce tana da 'ya'ya, ya ce Allah zai ɗauki nauyin 'ya'yanki. Ta ce to ba wani wanda zai bayar da ta. Manzo Allah ce duk wanda waliyanki, duk da wanda suke nesa da wanda suke kusa, kowanne zai so wannan abin in yaji. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙo Allah, Allah ya rage mata kishin ta, 'ya'yanta kuma aka ɗauka. Kuma dama yana cikin hikimomi na aurace auracen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan na samu dama nan gaba kaɗan mun zo bayanin Juwairiya, zan faɗa mana wasu daga cikin hikimomin aurace auracen manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kai yanzu in kai ne aka ce mace tana da 'ya'ya biyar, uku, huɗu, biyar, balantana sama da haka, sai a ce kai, ina za a je da wannan fasinjojin? Ba a ɗauka mai fasinja ko? Da yadda aka yabi bazawara, ana yabanta, ana yabanta, mutum yana gyaɗa kai yana jin cewa an samu ta aure, da an ce tana da fasinjoji sai ya fasa. Mafi hadisi sana wannan shekara, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Thabit an yata'allama kitab Yahud wa ta'allamu fi 15 yawman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Zaid dan Thabit ya koyi rubutun Yahudawa, kuma ya koya a kwana 15. Su ma a sauran ajujuwa na yi dogon bayani a nan. Kai me ka fuskanta a cikin wannan? Me kuka gano?
Na farko dai mutum ne.
Yana da ƙwaƙwalwa ko? Eh, za ga mu mutanenmu, kayi play group, kayi pre-nursery, kayi nursery, kayi primary, kayi junior, kayi senior, wani ma har diploma da digiri, amma ba zai iya speech din rabin awa cikakke ba mai kyau lafiyayye. An ta anda ko an ta inda inda kenan. To amma kwana 15 yana da nuna uluwul himma, dagewa da jajircewa. A sai me? Sai boko halal ko boko haram? Na yi dogon bayani a wasu ajuwa. Wannan ba boko ba kenan? Ba manzo Allah ya sa yi ba? Ya ce fa inni la amanu Yahuda ala kitabi, ban amincewa Yahudawa ba akan rubutuna. Malamai suka ce dole in abu musulunci, musulmai suna da buƙatar sa, dole a samu musulmai su je su koyi wannan abun a matsayin fardu kifaya domin su ɗauke wa musulmai wannan abu. In dai ba wanda ya san yaren Yahudawa a musulmai, To dole in an samu wasiƙa, wa zai karanta manzo Allah? Sai bai Yahudi. Ka gani? Manzo Allah ce ko ban amince musu ba. To shine tura ɗaya daga cikin manyan sakatarorinsa, Zaid.
Malam, to yanzu kamar mutum ya nemi admission kamar misali, sai mutum ya karanci CRK.
CRK Kiristanci? To ai ba sai ka je ka karanta ba, ga littattafan nan. Abin da kake buƙata kuma sannan wasiƙa za a rubuto maka da Kiristanci? Ai ba Yahudanci aka ce koya ba, kitaba Yahud, rubutun Yahudawa. A wata ruwaya ma Asuriyaniya, yaran Yahudawa. Yare daban ko? Eh, zan CRK gashi nan musulunci duk ya maka bayanin sa. Ko ba haka ba ne? Don yanzu ba yanzu muke ta magana Ahlul kitabi da Yahudu da Nasara, ta magana su. Duka shi na musulunci ya maka bayanin sa. Manzo Allah ce la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Ko wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Kai bayani akan su, ka duba littafin, in dai kana da kyakkyawan background na addinin musulunci ba matsala. Kai bayani akan su ba matsala. Abinda Qur'ani ya ce daidai ne, to daidai ne suka yi. Abinda Qur'ani ya ce ba daidai ba ne, ba daidai suka yi ba. Abinda bai magana akai ba shine la tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Amma sai ka je karanta wani CRK ba, to kuma karanta a ina. Ka shi wanda suka karanta, ai ba certificate aka ba su, Malam Zakir Naik certificate aka ba su. Duka sanan na duniya kafin shi ga su Deedat da sauransu. Kaga ba wai abin nan aka ba su ba. Da haka in kana karatu zaka iya ɗaukar ka karanta. Almuhim dai muna magana akan karatun boko. Da mun karanta Badar daki daki, da kun ji a cikin fursunonin yaƙi guda nawa ma da aka kama? 70. Sun fashi kansu ko? To akwai wanda ba su da kuɗin fansa, sai aka ba su ƴaƴan musulmai su koya musu rubutu da karatu. Da haka dole ce maka Boko Haram, to ko dai wanda ba shi da ilimi, ko kuma wanda yake nufin wani abu da yake gani a cikin bokon ya ce masa haram. Shi kuma wani abun ko a bokon ne ko ba a boko ba sunansa haram. Yanzu ga mutum ya ce cakuɗuwa maza da maza, to ko a masallaci aka yi shi sunansa ne haram. Haka duk wasu abubuwa da ka kawo ire-iren wayannan, to ko ma ina aka yi sunansa ne haram. Amma in boko ne ga manzo Allah ya tura ayo. Inda irin wannan ne ko? Eh, duk wannan maganganun masu burbushin irin wannan shi yasa yake dakusho ya musulmai gwiwa da yawa ba sa yin karatun boko mai zurfi, musamman wanda ba shi da cutarwa. Dan ko muna in sakandare sai mu ce lisanul ladina kafaru wa amilu sayyi'ati. In za a mana Ingilishi sai mu fita. Sai mu ce lisanul ladina kafaru wa amilu sayyi'ati. Yaran kafirai wanda suka yi tsiya sai a fice. To daga baya kuma aka yi tara an sani aka zo kuma dole aka koya. A gani to da kai kana yaro ai da sai ya dan fulaushi ko ba haka ba. To shi yasa mutum ya je ya boko amma ya iqra bismi rabbik. Ka karanta amma da sunan Ubangijinka. Duk bokon da zaka ɗauka kai wakilin musulunci ne a can, kamar yadda Zaidu ai kaga manzon Allah ne ya tura shi. To kai ma duk bokon da zaka yi abin da musulmai za su karu, ka ɗauka umarnin manzon Allah ne, turawa ce ta Allah. Ka yi shi bisa billah. Sannan kuma a gurguje, duk da ba mu da lokacin faɗaɗa bayani ko ajin ku, dan yanzu nan inda muke in kun jiya ko shekaran jiya aka yi wasu ajujuwan, ya kamata ya ce mana gaba sosai. Amma dai na yi ishara, duk inda kake jin Alaramma to koma bayan Zaidu ne. Saboda wata ayar a doron duniya ba a taɓa rubuta, mutumin na farko da ya rubuta ta shine Zaidu. Kuma Qur'ani a rubuta shi a tare, mutum na farko da ya fara yi shine Zaidu. Kan kana magana Alaramma ƙarshe kankat, a shafa Fatiha ta shi shine Zaidu. Yanzu an ce duk duniya ba wanda ya fi Najeriya da Qur'ani ko? An fitar da wannan abin nan din analysis din kwanan nan. To kuma a Najeriya da an tantance za a gano cewa babu inda ya fi Maiduguri da Kano har da Qur'ani. An ce wa Kanawa ku ka fi ko Maiduguri, suka ce haba, ya za ku haɗa mu da bare barin nan, bayan mahaddatanmu na Kano kawai sun fi adadin bare bare musulman da arnan da kowa da kowa. Aka ce bare bari yan Maiduguri, ku kuma ku ka fada ko Kano, suka ce ya za ku haɗa mu da wa'annan, yaushe ma suka musulunta bare su fara haɗa Qur'ani. To da Kanawan da yan Maidugurin yan bare barin gaba ɗaya in ka haɗa su, in ana magana Zaidu ba mai ɗaga kai. Saboda su lokacin da Zaidu ya fara rubutun Qur'ani ma duk gaba ɗayan su da masu bautar tsumburbura ba ma musulmi a ciki, bai ma ƙara so musu ba, musuluncin ma bai zo ba, bari a fara magana cewa za a fara hadda. To Zaid bin Thabit amma duk da haka ya je yayi karatun boko. An gane? To kaka zama alaramma ka zama baka bin duniya gaba ɗaya ka ce wai komai yahudanci ne. Ka ji alaramman ma irin su Zaidu malam suna fita su je su yi boko da umarnin wa?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai tsokaci ne, kukan kurciya jawabi ne. Da haka duk wata gwamnati, in ji malamai suka ce, tana buƙatar ta samu mutarjimun, masu yi mata tarjama. Na ba su kissa ta Ibn Uthaymin da ya ce shi ma ya so ina ma ce a iya turanci. Malam Ibn Uthaymin, saboda wata tawaga da ta zo masa ziyara ta Najeriya, shi ya gan za a fassara Ibn Uthaymin a yaren Najeriya, dan izala za a ce masa ko? In za a fassara sufaye a yaren Najeriya, me za a ce musu? Yan ɗariƙa, yan ɗariƙa. To wasu tawaga ta kawo masa ziyara, to shi baya jin turanci, su kuma turanci suke jin. Ana ɗauka yaren Najeriya turanci ne, ko kana ji ko baka ji ruwanka, amma da yaren Najeriya ana ɗauka menene shine official a gwamnatance ko? Eh, to shikenan. To da ya tashi sai ya samu wani yana tarjama, shi kuma mai tarjama, mai fassara, mai translation ɗan ɗariƙa ne. Don haka duk abin da aka kawo ya shafi aƙida sai ya saita ta da ɗariƙa sai ya ba su. Kaga kenan su sun karɓi cewa Malam Usaimin ya koya musu ne ɗariƙa. To da wani ya ji a gefe yana jin larabci yana jin turanci, sai kira malam, an ce malam haku kai, ya ce ina ma yana jin turancin da kai tsaye ga da ba zo da wannan ba. To shi yasa suke cewa a wani ko wani hadisi da ake nasabta zuwa ga manzo Allah ma bai inganta ba, alayhi salatu wasallam, man ta'allama lughata qaumin, duk wanda ya koyi yaren mutane, ya san yaren mutane, amina makrahu, to ya aminta daga sharrin su, ba abin da za a layance masa. In kana jin yaren ba abin da za a layance maka. Amma idan baka ji, za a zo ana cinikin ka, ana za ka yi miliyan 9 ko za ka yi miliyan 10 ko suka ce na'am na'am. To ba san me ake cewa ba. To wani hadisin bai inganta ba ta fuskar sanadi, amma a cikin wancan hadisin na Zaidu, manzo Allah ce fa inni la amanu al Yahuda ala kitabi, saboda ban amincewa Yahuda akan rubutuna ba. Ko eh, ina ga mun yi magana cewa yau gashi nan magana ma a gaba, manzo Allah sallallahu ya jefe ba Yahudiya da ba Yahudiya fi hadisi sana ko manzo Allah ya jefe ba Yahudiya da ba Yahudiya da aka masa sun yi zina, sai aka ce ku me kuke ganin ya kamata a yi musu a cikin addinin ku? Suka ce ai za a tozarta suna ci mutuncin su. Haka a taura ta ce, suka ce ku kawo a taura. Da aka kawo sai suka fara karanta, sai mai karanta sai danne gurin da aka yi maganar rajimu, sai karanto sama sai karanta ƙasa. To Abdullahi bin Salam yana gurin, sai ce manzo Allah ce ya ɗauke hannunsa, yana ɗauke hannunsa ko sai ga ayat tarjum. To yanzu in banda akwai dan gari ba shi kenan ba. To shi isa man ta'allama lughata qaumin amina makarahum, magana ce mai kyau, kuma hadisin manzo Allah ya nuna haka ko inda ba za a nasabta ta tunda manzo Allah bai faɗi wannan lafazin ba. An gane? Dan haka aje a yi karatun boko, amma a tabbata ana wakiltar addinin musulunci, a zama rahama, a yi likitanci dan ka zama kai likita mai kirki ba mai tsawa ba, a yi nurse dan ki zama nurse mai mutunci ba mai dalla matan mutane mari ba. Ko haka ka zama accountant dan ka zama mai adalci ba mai tattara ana plus kana minus ba. Duk ko ina a ka zama soja, soja wakilin musulmi na ƙwarai. Eh, ka zama ɗan sanda ba mai cin hanci ba. Duk dai kowane ɓangare ka shiga, ka zama malamin makaranta ba mai zuwa ya zauna a staff room yana hire bai yaran mutane a zaune ba. Ka zama ɗan siyasa ba mai tsiya da tsiya tsiya ba. In kuna tambaya lokacin ba zai isa ba.
Mana a kan maganar nasu nan, akwai wata kwanaki da aka wata kanwata asibiti.
Eh.
Mana an mata aiki ana marinta mana.
Shi sa muka ce ai ka zama nasu ba mai mari ba. In ka ce za ka buɗo abin za a buɗo da yawa. Wasu suna ramawa in sun warke. Wasu kuma, amma fatan da muke su nasu ɗin su daina. Shi yasa to ai mafi yawanci ana yin karatu ne ba ana iqra amma ba bismi rabbik ba. Abinda kawai za a kara kenan, iqra bismi rabbik. Ai karatu da sunan Allah, wato tana karatu ana nuna mata ke wakiliyar musulunci ce. Ko in ki ko wakiliyar musulunci, to kin ga musulunci ya zo da rahama da tausayi da jin kai da sauransu. Eh, in kin ga wanda zai mutu ko da a cikin albashin ki ne, in dai abin bai taka kara karya ba, ki ce a abin nan ɗinki. Yanzu kaga Malam Bin Baz, kuma ka shiga da mu wajen shi sama masu fita. Malam Bin Baz, Allah ya gafarta masa, sai wani lokacin sai albashin sa ya kare saboda kyaututtuka da yake wa mutane. Kafin albashin ma ya kare, kyaututtuka da yake wa ɗalibai in ya ga mai ƙaramin ƙarfi. To yanzu za a samu likita da ya sha horon musulunci, to wani in ya ga mara lafiya, ba wai dan ba shi kuɗi ba a bashi ya mutu, a wani sai albashin nasa ya iya karewa. Sai ana cewa Dakta wani ba za a baka ba, ya haƙuri haka. To mafi yawanci ba mu da orientation na addini ne, kawai karatun ake zunzurutunsa. To a sanatul khamisa, shekara ta biyar, Wa fiha 13 hadathan, akwai hadathi guda 13. Fi Rabi'in al-awwal, Rabi'ul Awwal min hadhihi sana, wannan shekara, gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dumatal Jandal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Dumatal Jandal. Akwai Dumatal Jandal, akwai Daumatal Jandal. Ibn Qayyim ya ce gurare ne daban-daban. To manzo Allah Duma din ya je, su ma wasu mutane suka tattara dan ya kasa tsakanin su da Madina shekara a wannan kwana 15, tafiya kwana 15. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tare su, kuma Allah ya ba shi sa ya fitattake su, a kama na kama na masu gudu su gudu. Wa fi Rajab min hadhihi sana, Rajab din wannan shekara, qadima wafdu Muzainata ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wakilan kabilan Muzaina suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In suka ci a lokacin to kuma abin namu yayi kaɗan sosai. Wakilan kabilan Muzaina suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasance talakawa wajen su 400, suna kukan rashi da babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su kayan abincin da ya ishe su, suka tafi. Sai wa fi hadhihi sana, a wannan shekarar, tuwfiyat Ummu Sa'd ibn Abi bin Ubadah radiyallahu anhu. Allah ya karɓi ran mahaifiyar Sa'ad ɗan Ubada, Allah ya ƙara musu yadda da shi da idan mahaifiyar tasa musulma ce. To sun fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tafi gurin wani yaƙi, Allah ya masa rasuwa. To da suka dawo, malaman tarihi suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata sallah ma, kabarin ta ya je mata sallah. Sannan kuma shi Sa'ad din ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin zan iya yi mata sadaka? Manzo Allah ya ce. Alaikum assalam. To da dai da hali da an daddaga nan ajin kafa, saboda su ne suka fi kowa baya. Minti 2 naku counted. Sorry. To Allah sa dai ba a takura ba su kuma. To mahaifiyar Sa'ad ya kasance mai biyayya ga mahaifiyarsa sosai, amma tana rashin lafiya, ya bi manzo Allah ka tafi yaƙi. Abin da za mu ɗauka a nan shine mahaifiya da mahaifi, duk sanda kai nesa da su, to ya zama kana kira, ba sai sun kira ka ba. Ka rinka kiran su sosai, musamman mahaifiya, don hankalinsu ya kwanta. Musamman ka fita karatu ne ko ka tafi aiki ne, musamman wanda suka tafi wasu ƙasashen. Eh, kai ya zama a ce an yi sati ba a je ka ba. In son samu ne, in za ka iya kullum. In kuma baka da hali, international call yana maka tsada, to akalla dai a sati. Eh, kuma ta san cewa satin kake kira, ga lokacin kiranka. Eh, in son samu ne ma ka samu babban waya, in ita ba ta iya riƙewa ba, wani ƙaninka ko wasu da suke kusa da ita a ba su. In an tashi ka je ka samu wani guri mai kyau, irin yadda samari suke zuwa su yi ƙarya ɗin su tura 'yan mata. To irin wannan gurin, ka samu guri mai kyau, ka shiga mai kyau, ta ganka a nan, an yi bidiyo ka ga wannan, kai masha Allah, ina ne nan? Kuma ka ce ai wannan guri kaza ne. Tana, "Ah, Allah sarki, alhamdulillah, alhamdulillah," tana gode wa Allah. To haka ake so. Idan a nan ne ma, in ka saba fita lokaci kaza ka dawo lokaci kaza, idan mahaifiyarka lokacin dawowar ka baka dawo ba, ka bugo mata waya. In ba ka ba, in kowa ya bacci, ita ba za ta iya ba. Ka bugo mata waya, kuma in ka bugo mata waya ka ce wani abu ne ya tsare mu na samu. Eh, kaka ce abu ne ya tsare ku kai shiru, kasa ta ɗan 'yan sanda ne suka tsare ka. Hankali ya tashi, suka ce wani samu ne ya tsare mu. To haka ake so mahaifiya da mahaifi a ringa kulawa da su. To za ga amma da yawa za ga a bara, ina ba bara ba, wancan daurar da aka yi, muna cikin daura ake faɗa mun cewa wani da muke tare da shi an ta faɗa masa mahaifiyarsa ba lafiya, yana zai je, zai je har ta rasu. Muna cikin wancan daura ake faɗa, yake faɗa mana cewa ta rasu, muka yi masa faɗa, gashi ana ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. To da yawa suna zuwa birane, ko ka zo Kano ko ka tafi Abuja, iyayen suna Kano, ko kuma ka zo Kano, iyayen suna ƙauye. Ka shantake zuwan ma ya gagara, sai dai su su bugo ma, ba kai ka buga musu ba. Wani lokacin ma su bugo ka ce kai kana aiki, su bugo ka ce kai kana kaza. Zuwan ma wani lokacin sai dai su zo. Wallahi ba mu da lokacin da dogon bayanai, amma wallahi na san ba Allah da ya rasu, matar ta san ma ta rasu, da ana zargin cewa cutar HIV ce ta kashe su. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya mu da su. To amma babban ɗan sanda ne, ya zauna makocin mu a lokacin, babban ɗan sanda ne sosai, amma yana cikin gidan, gidan zai kwana, iyayensa za su zo suna daga gaba, a wuce da shi a mota mai baƙin gilas, innahu yarakum huwa qabiluhu, irin wannan motar. A wuce da shi, suna zaune da 'yan kajinsu suna tsiyo kewa a gefe, sai gama kwanakinsu su tafi. Haka yake yi saboda matar ba ta bari. To yanzu da shi da matar duk sun mutu gaba ɗaya. To ba daɗi wannan ba. Kuma mata da suke asiri irin wani, wasu matan da asiri suke yi, lallai su ji tsoron Allah su daina.
Kuma ke ma layi zai zo kanki. Ko kamata dinu? Eh, wa jaza'u sayyi'atin. In ke kin asirce dan wani ya miki wannan, to ke ma naki dan wata za ta asirce shi ya miki wannan. To ki ji tsoron Allah, kuma ga azabar lahira, ga a duniya din ma kuma Allah baya bari. Me yake cewa? Alhaki kuikuyo ne zai bi ki, me shi yake bi. Da haka wannan a kiyaye su. To shi Sa'ad bin Abi Waqqas kuma da yawa wasu iyayen sun sha wahalar su, sun musu goma ta arziki, sun gina su, sun kafu. Lokacin da bishiyar ta girma ta fara yaya, kuma iyayen Allah ya karɓe su. Da yawa ana samu ko? To ya za a yi? To sai ka saurara, Sa'ad yake cewa, ya manzo Allah, zan iya mata sadaka? Ya ce zaka iya. Yace wace sadaka ce tafi? A tambaya, wace sadaka ce tafi kowace? Ciyarwa da kyau. A cikin sadaka da tafi ajiyar da yawa.
Kamar gina
Addu'a.
Ruwan sha.
Ruwan sha da kyau. Da kyau. Ya ce ya manzo Allah, wace sadaka ce tafi? Sai manzo Allah ce ruwa. Suqyil ma, shayar da ruwa. Shayar da ruwa. Wasu malamai suka ce ai an faɗi a wancan situation din ne sadakar ruwa tafi. Me yasa? Saboda ƙasashen Laraba akwai zafi, kuma wasu wuraren da yawa akwai sahara. Inda kuma ke da zafi da sahara, ish ruwa ta fi zuwa, buƙatar ruwa ta fi zuwa. Yanzu aka samu wani kazami da sanyi sai ya sati bai wanka ba, ba wanda zai sani. Amma da zafi ka je kai aiki a cikin ranar ka dawo ba kai wanka ba, ai ba lafiya. Wani lokacin ma sai kai wanka biyu uku, duk tsaftar ka za ga in sanyi ya zo kana rage wanka, akalla dai sai dai ka so kai so biyu. Amma da zafi wani sai ya so kaza ko? To aka buƙatar ruwa inda ake da zafi tana da yawa, da buƙatar kishirwa. To shi yasa malamai suke cewa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ma saboda wannan dalilin. Wasu malamai suka ce a'a, shi sadakar ruwa ko da zafi ko ba zafi a ko ina shi ya fi falala, saboda buƙatar ruwa da ake, kowa yana buƙatar ruwa. Waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy. Kowa yana buƙatar ruwa. Mutum yana buƙata, mutum din ma musulmi yana buƙata, arna yana buƙata. Akwai wani bawal kusa da mu, kusan za ga cewa wajejen ƙarfe 2n dare wanda suka fi fitowa su ɗibi ruwa a daidai lokacin arna ne, kuma bohol ne a jikin masallaci. Kaga wannan bai zama wa'azi ba? Ko arne zai karu da masallaci. Akwai masallaci a unguwa amma arna suna karuwa da shi. To za ka ga musulmi yana buƙata, arne yana buƙata, mutum yana buƙata, dabbobi suna buƙata, tsuntsaye suna buƙata, ƙwari, tsirrai, waya ba buƙatar ruwa? Kuma kaga karuwa ta shayar da kare, Allah ya bata aljanna. To balantana kuma kai ka shayar da muminai masu sallah da fakirai da sai sun sai ruwa, ka zo kai bohol a gurin, duk kuɗaɗen ruwansu duk 100 100 ɗin nan 200, ba sai a sai gishiri da magi ba ko? Ka gani, ka ga wasu unguwoyin kuma in ka tashi ruwan Allah ya taimake ka, ka kai tuka tuka duka sa 'yan mata su yi kwanji. Ba ka yake sa ba? Ka sa bohol mai kyau in Allah ya hore ma. Yanzu ana sa solar 24 hours 7 a ta ɗiba. Ka gani ruwa ita zuba malam, kana samun lada. To haka sai da manzo Allah faɗa masa ka sai je sa aka haƙa rijiya ake kiranta Bi'ru Ummi Sa'ad. Mai rijiyar mahaifiyar Sa'ad. To kai ma haka. Eh, mahaifanka in suna da rai ka kyautata musu, kai musu kaza, kai musu kaza. Amma idan Allah ya sa suka rasu, to kuɗin nan da zaka biya musu aikin hajji inda suna da rai, kuɗin da zaka sai musu gida inda suna da rai, kuɗin da zaka sai mota inda suna da rai, ka yi gine-gine na makarantu, na masallatai, ka yi rijiyoyin bohol. Idan kuma ka je unguwa da ruwan yana wadata, to ba za ka ci ayan ce ruwa ya falala ba. A'a, in akwai ruwa ya wadata sai kuma kai wani abin da ake buƙata, ko kuma ka ɗauki ruwan ka kai shi inda ake buƙata. To wani abu da kenan. Sai fi Sha'ban min hadhihi sana, nan ne a Sha'ban na wannan shekara, gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bani Mustalaq, manzo Allah ya yaƙin Bani Mustalaq, wanda suna ake kira Ghazwatul Muraisi' dai. Da Muraisi' da Bani Mustalaq duk ita ce. To akwai wanda ake kiransa Al-Harith ibn Abi Dirar. Al-Harith ibn Abi Dirar shine jagora na Bani Mustaliq, kuma shine to yana so zai yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da manzo Allah ya tare su, Allah ya bashi dama ya fatattake su, aka kamo fursunonin yaƙi da yawa, aka taho da su. Shi Al-Harith daga baya ya zama sarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana dawowa daga Bani Mustaliq, abubuwa da yawa sun faru. Daga cikin abubuwan da ya faru akwai hatsaniya da ta faru tsakanin wani mutumin Madina da mutumin Makka, muhajir kenan da ansari, har abin ya zama hatsaniya, wani ya ce al-muhajir, wani ya ce al-ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba abu wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ji labari, ya ce ya faɗi baƙaƙen maganganu da mun yi bayanin su dogo a wasu ajujuwan, saboda ina so in je gaba shi yasa za mu katse a nan. Amma da akwai kisosi da yawa daga ci, akwai inda Allah ya saka da yaquluna irja'na ila Madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal, da kuma baƙaƙen maganganun da ya faɗa. Mun yi bayani har akan zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu ajujuwan sosai daki daki. To na aji muna so mu dan ja ko lokacin ya kure. Da kuma cewa bayan ya faɗo nan, manzo Allah, Umar ya ce wa manzo Allah a kashe shi mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, saboda kar mutane su ringa cewa Muhammad yana kashe sahabbansa. La yaqulu nasu innahu yaqtulu ashabahu. Ya ga akwai abubuwan da ake bari dan maslaha ko ba shi ma ce ana barin halal dan kunya. To ba dai dan kunya ba, saboda wani kunya lokacin ana nufin gidadanci, in kunya ce ana nufin kara, mutunci, kima, to haka ne. Eh, amma dai manzo Allah ya bari dan maslaha ko, saboda na waje gani yake munafiki musulmi ne, bai san ba musulmi ba ne. Yaquluna bi afwahihim, shi munafiki mutum ne da rigar musulunci amma a ciki kafiri ne. Idza laqul ladina amanu qalu amanna, idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu inna ma'akum, idza khala ila shayatin qalu diddaka. To haka shi munafiki ba musulmi ba ne. Shi yasa a wata aya, alam tara ila ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru. Kaga innal munafiqina fi darki al-asfali. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a rabu da shi. To dan sa Abdullahi bin Ubay bin Salul da kansa ya zo ya ce manzo Allah, na ji labarin za ka kashe mahaifina. Yace inda za ka kashe shi ni ka ban dama an kama kansa. Yace inda kashe shi za ni a ban dama an kawo kansa. Manzo Allah ce a bashi, za mu bi shi a hankali, za mu bi shi a hankali. Wasu masu ruwaya ma suke cewa da ya ce ya quluna la irja'na ila Madinati, wai da aka faɗi cewa an yi samu a tsakanin wancan dan Madina da wancan dan Makka, hauna shi al muhajirun wannan shi al ansar, ku muhajirai ku kawo ɗauki, wannan ya ce kuma yan Madina ku kawo ɗauki. Manzo Allah ya ce kai ku batta, ku bar irin wannan, saboda me yasa ake da'awa ta jahiliya a tsakaninmu? Me da'awa jahiliya? Wannan ya ce ku mutanen Madina, wannan ya ce ku mutanen muhajirun. Kalmar ansar, kalmar muhajirun, da Allah ma da kansa aka kira su. Laqad taba Allahu 'ala nabi wal ka gani Allah, amma manzo Allah sai kira ta da'awal jahiliya, saboda an kawo magana ne dan araba kai. Kuma Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, ka ku zama kamar daga cikin mushrikai, minal ladina farraqu, wanda suka karkasa addinin su, wa kanu shi'a, suka zama bangarori daban-daban, kullu hizbin. Yanzu duk wanda ka samu a ɗariƙarsa da ƙungiyarsa gani yake shine yake kan, to haka ba a saka addinin musulunci. To shine fa da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ji labarin ce la irraja, ya ce ma mithluna, kwatankwacin mai annabi Muhammad shine kamar kwatankwacin a misalin da yake cewa bismillah ku zo ku zo, bismillah ku zo ku.
Ka kammala akan wankan sai mu to kafin malami na gaba shi.
To shikenan. To ai lokacin yayi kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Lokacin ne?
Eh, ai kafin ka shigo ne.
Mun je
Yan tozan da arabi.
Nan ya rage kaɗai.